Abin da ya sa za mu saki 'yan fashin daji, in ji gwamnatin jihar Katsina. Tirƙashi, babbar magana. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji jerin dalilan da gwamnatin jihar Katsina ta bayyana a matsayin abin da zai sa ta saki 'yan fashin dajin da hukumomi suka kama a baya. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske akan rahotannin da ke cewa tana shirin sakin wasu da ake zargi da kasancewa 'yan fashin daji da hukumomi suka kama a baya. Rahotannin wasu kafofin yada labaran ƙasar sun rawaito cewa gwamnatin jihar na shirin sakin wasu 'yan fashin daji kimanin su 70 da ake tsare da su bayan kama su da zargin fashin daji da garkuwa da mutane. Sai dai kwamishinan al'amuran tsaro na cikin gida na jihar, Honorable Nasiru Mu'azu, ya shaida BBC cewa kawo yanzu ba a kammala tantance adadin mutanen da gwamnatin ke shirin saki ba. Ya ce gwamnati ta ɗauki matakin sakin mutanen ne kasancewa yana cikin sharuɗan yarjejeniyar zaman lafiya da wasu al'ummomin jihar suka cimma da 'yan bindigar a garuruwansu. Sharuɗan yarjejeniyar. Kwamishinan tsaron jihar ya ce a lokacin da al'ummomin jihar suka cimma yarjejeniyar da 'yan bindigar, akwai wasu sharuɗa da suka amince da su. Sharuɗan da aka amince da a lokacin, kamar yadda kwamishinan ya yi ƙarin haske, sun haɗa da: na farko, baiwa 'yan bindigar dama shiga kasuwanni domin saye da sayarwa. Na biyu, ba su damar zuwa asibiti domin neman magani da duba 'yan uwansu. Na uku, ba su damar zirga-zirga zuwa inda suke so ba tare da tsangwama ko kyara ba. Na huɗu, yin cuɗanya da jama'a. Na biyar, daina kai hare-hare cikin garuruwa da ƙauyuka. Na shida, daina sace jama'a domin neman kuɗin fansa. Na bakwai, sakin mutanen da ake garkuwa da su. Sai na ƙarshe shine sakin 'yan bindigan da ke hannun hukumomi. Ya kuma ce an rinka aiwatar da sharuɗan daki-daki, inda a yanzu aka isa kan sharaɗin da ake magana a kai, wato sakin 'yan bindiga da ake tsare da su. To shin me yasa gwamnati za ta saki 'yan bindigar? Kwamishinan tsaro na Katsina, Nasiru Mu'azu, ya shaida BBC cewa gwamnatin jihar ta shiga cikin maganar ne bisa la'akari da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka samu a faɗin jihar sanadiyar sulhun da aka yi. A baya dai gwamnatin jihar ta sha bayyana wa duniya cewa ba za ta yi sulhu ba da 'yan bindiga, ko da yake ba ta hana al'ummomin garuruwan jihar yin hakan ba. To amma kwamishinan tsaron jihar ya ce abin da ya sa a yanzu gwamnatin jihar ta shiga maganar shine zaman lafiya da aka samu ta hanyar yarjejeniyar. Gwamnatin jihar Katsina ta al'umma ce, don haka duk abin da al'umma suka yi domin zaman lafiyar su, gwamnati ba za ta hana su ko watsa musu ƙasa ida ba, kamar yadda ya shaida BBC. Ya ci gaba da tabbatar da cewa yarjejeniyar ta samar da zaman lafiya, kuma mutanen jihar ne suka tafiyar da yarjejeniyar da kuma zaman lafiyar da aka samu ta dalilin yarjejeniyar. Kuma a matsayinmu na gwamnati, duk abin da al'umma suka yi matsawar bai saba wa doka ba, to gwamnati za ta goyi bayansa domin ci gaban al'ummar mu, in ji shi. Kwamishinan ya kara da cewa gwamnati ta ga alfanun sulhun, domin kuwa akwai garuruwan da suka kusan shekara guda ba tare da samun labarin harin 'yan bindiga a cikinsu ba. Alal misali, ƙaramar hukumar Jibiya, ta ranar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da ta gabata da aka yi yarjejeniyar, har yau ba a sake kai hari ba. Haka ma ƙananan hukumomin Safana da Batsari, kai ƙananan hukumomi kusan 19 da ake da matsalar nan, yanzu ta ragu da kusan kashi 95 cikin 100, in ji shi. Nasiru Mu'azu ya ce tun fara aiki da yarjejeniyar, 'yan bindigar sun saki akalla mutane 1,000, wanda hakan gagarumin ci gaba ne da ya kamata gwamnati ta duba domin cika musu alkawarin da aka yi musu na sakin 'yan uwansu. Wannan ƙoƙari da al'umma suka yi, to bai kamata kuma gwamnati ta yi watsi ta watsa musu ƙasa a ida ba wajen kasa cika alkawuran da suka yi da 'yan bindigar, in ji shi. Nasiru Mu'azu ya kuma ƙara da cewa a lokacin yaƙi ma, idan aka yi yarjejeniya tare aka cimma alkawura, to ya kamata a cika alkawuran da aka ɗauka lokacin yarjejeniyar. To suwa za a saki, kuma ta yaya za a zaƙulo su? Kwamishinan ya ce akwai kwamitocin sasanci na ƙananan hukumomin waɗanda su ne suke karɓar sunayen 'yan bindigar da ake tsare da su daga wajen 'yan bindigar da aka yi sasanci da su. Waɗannan kwamitoci suke tattara sunaye, kuma kawo yanzu ba a riga an kammala tattara sunayen ba, ballantana ma a san adadin su, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Ya ƙara da cewa da Da zarar an kammala tattara sunayen kwamitocin, za su miƙa wa gwamnati, wadda ita kuma za ta baiwa kotuna da ke yi wa mutane shari'a domin dubawa. Ita kuwa kotu ita ce za ta duba domin tabbatar da bai saba wa dokokinsu ba kafin aiwatar da shirin, in ji shi. To me yasa babu batun ajiye makamai a cikin sharuɗan? Masana tsaro da masu sharhi da dama dai na nuna fargaba da damuwa kan yadda ake gudanar da sulhun ba tare da ajiye makaman 'yan bindigar ba. A duk guraren da aka yi sulhun, akan ga hotuna da bidiyon yadda 'yan bindigar ke zuwa guraren sulhu riƙe da manyan makamai, su kuma tafi da su bayan kammala sulhun. Wani abu da wasu masana ke ganin tamkar nuna ƙarfi 'yan bindigar ke zuwa maimakon yin sulhu. To sai dai kwamishinan tsaron jihar Katsina ya ce shi ma wannan sharaɗin ana tafe, za a je kansa sannu a hankali. Lokacin da aka fara, ai cewa aka yi ba zai yiwu ba, amma sai ga shi ya yiwu, don haka shi ma wannan sharaɗin za a cin mishi, in ji shi. Haka ma kwamishinan ya ce akwai wasu dalilai da aka yi la'akari da su wajen rashin saka sharaɗin ajiye makaman 'yan bindigar. Ya ce jihar Katsina na da tarin Fulani da dukiyoyinsu masu tarin yawa da ke zaune a guraren da ake kusa da dazuka masu yawa. To idan ba su da makaman da za su kare dukiyoyinsu, wata rana wasu daga wata jihar ko wata ƙasar za su je har inda suke su sace musu dukiyoyinsu, in ji shi. Haka ma ya ce gwamnati na shirin yadda za ta toshe hanyoyin da suke samun makamai kafin ƙarfe waɗanda ke hannunsu. A shekarar da ta gabata ne dai wasu garuruwa da ƙananan hukumomin jihar Katsina suka fara yin sulhu da 'yan bindiga a wani ɓangare na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar al'ummomin su. Matakin ya samar da sauƙi a wasu yankunan, duk da cewa a wasu yankunan ana ci gaba da kokawa kan yadda irin waɗannan 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare duk da yarjejeniyar zaman lafiya da suka cimma da al'umma. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan mataki da gwamnatin ta jihar Katsina ta ɗauka na sakin waɗannan 'yan bindiga waɗanda hukumomi suka kama a baya, bisa la'akari da cewa an yarjejeniya da su kan cewa matuƙar aka cika wannan yarjejeniya za a saki mutanen su? Muna roƙonku ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan batu, sannan kuma muna roƙonku ku yi share ɗin wannan bidiyo.